الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، to za mu ci gaba da karatunmu abin da ya shafi wannan littafi na usul fiqh na Matn Waraqat insha Allah. Za mu tashi a babi na aqsamul kalam. To mala ya ce fa amma aqsamul kalam, wato bayani bisa wannan rabe-raben alkalam, wato magana ya jumla. Fa aqallu ma yatarakkabu minhu al-kalam isman, wato ƙarancin abin da za a iya kira da alkalam shine suna guda biyu, aw ismun wa fi'lin, ko kuma an ka samu wannan suna da fi'il. Kamar misali ne in ce Mukhtar qa'im ko kuma Mukhtar na'im. Kaga na'im ça c'est ism, kuma Mukhtar shi ma ism ne. To kaga duka wannan sai ya zama alkalam. To in zo nan nace aw ismu wa fi'lin, wato kaman na ce Mukhtar yanamu. Kaga nan na yi amfani da suna da kuma alfi'il. Aw ismun wa harfun, wato suna da harafi, kamar in ce ya Mukhtar misali. Aw harfun wa fi'lin, wato shine dai harafi da fi'ili, duka wannan ana kiran shi alkalam. Sai dai nan kuma akwai ikhtilaf wurin malamai, amma ba sai mun yi bayani ba akan shi a nan. Wato wurin harfin wa fi'ilin akwai ikhtilaf, c'est tout ce qu'il faut retenir. Kamar misali in ce misali lam yalid, lam yalid, dan lam harfi ne, yalid kaman c'est fi'il, et cetera, et cetera, wanda za a yi utiliser da lan da an. To wal kalamu yanqasimu ila amri, wato shi kalam yana rabuwa zuwa ga wato amru shine umarni, wa nahyi da hani, wa khabaru da kuma wannan labari. Abin da za a labarta mutum shine khabaru, wato sai ya cewa Mukhtar fil masjid, wato wannan khabar ne. Wa istikhbar, wato shine istifham, kaman wato ina neman wannan al'ilam, kamar in ce hal zahabta ila suq, misali hal zahabta ila suq, wato wannan sai istifham nake abin ga nake tambaya, ko kuma wanda za a yi da alhamza etc. Duka wannan dai al-istikhbar shine ake nufi da istifham. To yanqasimu aidan ila tamannu, wato shi alkalam yana iya rabuwa kuma at-tamannu ya iya zama wannan alkalam, wato at-tamanna shine duk lokacin da mutum zai yi ya laitani misali wurin abin ga ya laitani kuntu turaba, sassayen misali da wasu su, duk dai abin da mutum yake fatan ya yi abin ya same shi. To wa irdun, wato shine duk dai abin da mutum yana son ya same shi amma dai abin bai afku ba, wato bai faru ba, abin da dai bai faru ba de façon générale sai an kai magana a kan shi, shine ake kira wannan irdun. To wa qasamun shine dai rantsuwa, duk wani iri ce, a ce wallahi kaza ko la'amrullahi kaza, duka dai sai sa wannan qasam rantsuwa kenan. To wa min wajhil akhar, daga kuma wani hayya, yanqasimu ila haqiqatu wa majazun, wato a wani fanni kuma shi alkalam yana rabuwa a bisa haƙiƙa da majaz, wato alhaƙiƙa da almajaz kashi biyu ne kuma na alkalam. To malam ya ce fal haqiqatu, ita abin da ake kira haƙiƙa, ma baqiya fi isti'mali ala mawdu'ihi, wato duk abin da za a amfani da shi wurin shi, c'est-à-dire kamar sens propre du mot, et sens propre du mot shine ake kira alhaqiqa. Wakila, wasu malamai sun ce kuma Wato mastu'mila fi mastuliha alaihi min al-mukhataba, wato kaman shine dai abin da ake nufi wanda an alhaƙiƙa abin da an kai aiki da shi ko kuma an kalmar da an kai amfani da ita wurin da dan cikin contexte da ake ciki dan a yi ma wani magana haka, ko kuma wanda ake ma adresser message kin dans le contexte dans lequel on se trouve, c'est ça on appelle al-haqiqa. Et ça dépend de la situation. Yanzu kamar misali, in ka ɗauki as-sala, da an yi zancen sallah a shari'ar musulunci, sai mu ce wancan ce wadda ake ruku'i da sujada wanda muka sani. Dan cikin istilahil shari'a ita ce ake nufi da sallah. Don kenan in mun zo a shari'ance, alhaƙiƙa ita ce sallah, amma in mun je a lugha ba haka ba ne. Da fatan c'est clair. To wal majaz, shi kuma al majaz ma tajawwaza an mawdu'ihi, wato duka shine dai abin da ma tajawwaza an mawdu'ihi, wato duka dai abin da an kai amfani da shi ba wurin shi ba. Kamar kalma ne sens figuré za a ce, et sens figuré ko dans un contexte qui n'est pas le tien comme d'habitude. To kamar je peux prendre la prière, a lugha sai a ce as-sala kamar addu'a ce. To yanzu da mun je an yi amfani da shi ana nufin sallah, wannan sai a ce kaga ya zama majaz, tunda ba shi ba ne ake dan a cikin wannan, a cikin lugha ba ma'anar shi ba ce. To fal haqiqatu, shi kuma wannan al haqiqa imma lugawiyya, ita haqiqa ta iya zama a babi na lugha, wa imma shar'iyya ko kuma a babi na shar'ance, wa imma urfiyya ko kuma abin da an ka sani. Ne duka dai a lugha an iya samun abin da yake sens propre ne gare shi, a shar'ance ma haka ma an iya samu, da kuma a wato abin da an ka sani, abin da mutane sun ka fi ya fi yaɗuwa wurin mutane, sai sa al-urf. To wal majaz, shi majaz kuma imma an yakuna bi ziyada, wato shi pardon, imma an yakunu bi ziyada, shi majaz zai iya zama cikin an ƙara, wato cikin ƙari an samu majaz, aw nuqsan ko kuma cikin ragi ne, cikin jumla ne ko kuma cikin wani kalima ko kuma kalam, aw naql ko kuma dai abin da an ka ɗauko ne haka dai, labarin da an ka ɗauko wanda ba saɓanin al'aql ne, kawai abin da an ka ɗauko ne daga ji shine an-naql, aw isti'ara ko kuma abin da an ka kawo ne na siffantawa, siffantawa shine al-isti'ara, wato kamar dai at-tashbih. To fal majazu bi ziyada, shi kuma misali na mujaz in ana zance al-mujazu bi ziyada shine mislu qawlihi ta'ala, shine kamar faɗin Allah ta'ala laysa kamislihi shay, wato shine wannan kafin da an ka sa nan, kaga wannan ya zo ne wato majaz ne li ziyada. Ibala laysa kamislihi shay, in an ƙara wannan kafin kaga sai in za a ɗauki zahirin lafazi sai abin ya canza, ba za a samu ma'ana ba, sai ya zama mustahil ne, kamar dai Allah yana nuna yana da wani wanda aka mashi wala. To amma abin tunda mustahil ne, kaga dole ne sai a ɗauke shi a babin shi na abin ga na gaskiyance, shine kamislihi shay, wato kamar dai babu ma'anar shi, babu kamar shi. To wal majazu bin nuqsan, shi al majaz kuma a cikin ragi kamar yadda muka gabatar sama shine mislu qawlihi ta'ala was'alul qarya, wato kamar a tambayi garin. To kaga nan ba za a iya fahimta shi ba, abin da ake nufi mutanen garin ne. Paske an ce wannan fas'alul qarya, qarya ba ta magana ba komai ba ce, ba wani abu ne mai rai ba. Don haka abin da ake nufi na ahlul qarya kenan ayi an nuqsan, an rage ahlu nan. To sai wal majazu bin naql, shine dai abin da an ka rawaito, an ka kawo bayani, kal gha'itu fima yakhruju min al insan, kamar dai al gha'itu, paske al gha'itu a sanin shi, a sanin wurin mutane wuri ne kawai wurin da za a biya buƙata. To kaga sai an ka maida shi ya zama sunan ma abin da za a je a yi. Kamar an canza wannan sunan. Paske wurin da ake biyan buƙata ne shine ake al-gha'itu. A da can dan mutane suna taya su dan su tadda kansu su shiga wani wuri, inda suke shigan shine ake al-gha'itu. To yanzu sai an ka maida shi ma shine wannan Biyan buƙatar da ɗan adam yake yi. To shine majaz ne, ba za a ɗauke shi wancan abin gaba. Ina an naƙal da ya zo an san wannan ana amfani da shi ne don abin da ke fita daga jikin ɗan adam. To wal majazu bil isti'ara, to shine kaman ka ƙauli ta'ala, kaman faɗin Allah ta'ala, jidaran yuridu an yanqad. Wato shine wato wai gini zai faɗi ko le mur, gina za ta faɗo, tana son ta faɗo, kamar yurid irada, wannan abu ne na abin da ya shahi rai, abubuwa masu rai ko kuma abu mai hankali. To kamar jidar kuma sai jimad, kaga baya cikin haiwan balle a ce mishi irada, a aza mishi irada. Amma abin da ake na majaz, abin ne yana son ya faɗo. Tashbihi ne an kai da abu mai hankali ko kuma da abu mai rai. Amma ba haka ake nufi ba, sai sa amfani da almajaz. To nan za mu tsaya.